Alfi'ilil mudari'u da za mu shiga yanzu. Alfi'ilil mudari'u aiki mai gudana, akwai wanda mustaqbal ne za a fara gudanar da shi nan gaba. Bukatar da ake, akwai kuma yanzu an fara gudanar da shi. Misali ga labarin Annabi Suleiman.
Ko kuma ana gudanar.
Akwai ma wanda an gama gudanar da shi, kuma fi'ili ne murari yake nunawa.
Eh, ƙwarai da gaske wannan yana da tafiya mana ƙwarai kuwa.
Yanzu ka ɗauki labarin Annabi Suleiman. Annabi Muhammadu ma karatunsa misali da muka yi. Iz qala li sahibihi la tahzan, la tahzan, kar ka riƙa bakin ciki.
Wa yaqulu allazina kafaru.
Wannan ma lasta shi ba ya daga cikin murari. Akwai magana akan Annabi Suleiman ma ayat ta dan shige mu wanda yake nuna Annabi Nuhu ma ga wata ta zo wahiya tajari bihim fi mawjin. Tajari wani irin fi'ili ne?
Mudari.
To yanzu aka sulhu suna kan jirgin. To kaga akwai matsala in ba a karatu.
Ga ta ala sirari wa tajri bi amrihi.
Maƙiyin littafin zai kama ka da wancan dalilin. Wahiya tajari fi'ili murari ne.
Past continuous.
Jannatin tajari min tahtiha al-anhar fi'ili murari ne. To ya akai haka?
Suna da yawa. Suna da yawa.
An yi amma ya wuce.
An yi amma ya wuce.
Past continuous.
Shi ma na Sulemana ya ta jaribi amrihi ruka'an haisu asaba.
Shi nake nema ƙwarai shi ne. Tajari bi amrihi rukanu haisu asaba asaba. Kaga tajari fi'ili murari ne. To yanzu ko ba Suleiman. To ya haka? To a ɗaya bayan ɗaya yanzu muna kan murari lil hali kafin mu zo mustaqbal din. Murari lil hali shine wanda Qur'ani ko Larabci yake nuna yanzu gudanar abin yake. Misalin sa a cikin Qur'ani, wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna. Kaga murari ne lil hali. Aya tana nuna mana yanzu haka Allah shine da ilimin komai da komai, wa antum la ta'lamuna, ku ko ba ku da ilimin komai da komai. Ai muna da ilimin wani abu yanzu. Idan ka ce Allah shine da ilimi, mu kuma ba mu da ilimi, a yanzu ba mu da ilimin komai da komai, kanmu ma ba mu sani ba. Ashe aya tana gaya maka ilimin ba wai gaba ɗaya ba, a ce mun san komai da komai kamar Allah da yadda ya sani.
Kamar yadda Allah ya sani. Ba zai yi ba.
Ai yanzu mun san Allah ya sama, Allah ya ƙasa.
Kuma har duniya ta tashi ba za a san komai da
Kwarai da gaske.
To idan ya zama fassarar da kai wa antum la ta'lamuna, ku ba ku san komai ba, to ya aka haka?
Kai, na akwai shirme a ciki.
Kaga akwai matsala ciki. Amma matsalar ba mu san wallahu ya alamu, Allah shi ya san komai da komai a yanzu, wa antum la ta'lamuna, ku ko ba ku da ilimin komai da komai. Ai muna da ilimin Allah ya sama sai mu.
Gaskiya ne.
Da ya zo sai ce misali wannan alifin duk inda yake, in dai Qur'ani zai magana da shi, mai magana ne yake magana da kansa, kuma yana nuna maka aikatau ɗinsa mai gudana ne. Misali a cikin Qur'ani, alam aqul lakum inni a'lamu, a'lamu muke so mu ɗauka. Kaga alamun fi'ili ne murari, mai magana yana magana da a lokacin. Da na zo sai na ce a gasilu yadayya, ina wanke hannuwana ne. Mai jin Hausa ina nuna masa cewa yanzu ina cikin aiki. Albasu siyabi, ina sa suturata ne. Mai jin Hausa ya san a yanzu nake aikin. Wannan alifi kenan. Guda huɗu ne harfan, ga na biyu za mu shiga nun guda. Sai na ce nal abu, yanzu ya nuna muke yin abu, amma ba ni kaɗai ba, a cikin taron jama'a nake yi. Amma na farko ho mai alifi ni kaɗai ne. Sai na ce nal abu bil qurra, muna yin wasa da bal ɗin. Wannan ya nuna ni ina ciki kuma ba ni kaɗai ba.
Ƙwarai.
Amma akwai kuma nunin da take zuwa Allah kaɗai take magana da shi. Misali, inna nahanu nuhuyi, nuhuyi su nawa ne?
Shi kaɗai ne.
Wannan ta'azimi ne wannan. Kuma mukan yi bayanin sa a cikin karatu.
Kwarai kuwa.
Idan ya zamanto Allah nuhuyi ɗin nan nu'ar nan nun gudana tana shigar da taro, to allolin kuma da yawa. Inna ɗin jam'i ya kawo.
Ko akan mutane ai haka tana faruwa, mutum yana jawabi shi kaɗai yana kuma nuna jawabinsa kuma yana nuna jama'a da yawa.
Mu muke yin kaza. Ko mu za mu yi kaza.
Kuma shi kaɗai ne.
Nuna wannan ta'azimi ne, nuna isa ne.
Ko yanzu a ƙauye ba a ce tsoho shi, sai dai a ce ku.
Su baba, kuma shi kaɗai ne ba gayya wace.
Su baba ne.
Eh.
Da na ce namshi fil huquli, muna tafiya a cikin lambunan, wannan ya nuna muna da yawa. Sai na idan mun samu harafi biyu kenan. Sai na uku ya. Sai na ce yambawul kalbu, karam fa yana haushi. Wallahu ya alamu, wallahu menene? Ya qulul haqa. Kaga ya qulu fi'li murari'i ne. A yanzu dai Allah shi kaɗai ke faɗin gaskiya. Sai na ce yantabihul Harisu, mai gadin yana farkawa, fili murari'i ne. Ya za mu gane shi dalilin shigo da ya?
Da ya da alif duk ɗaya, duk ma'ana ɗaya ne.
A wajen murari'i. Sai dai bambanci, wannan shi wani ake magana a kansa, alif kuma ni nake magana da kaina. Ai da na ce yan tabihu yana farkawa.
Ya zama third person kenan.
To kaga shi nake baka labari a kansa shi din.
Third
Wannan kuma alifin ni din ne yanzu nake gudanar da abin. Wannan kuma nunun mu ne muke gudanarwa, ina cikin taron. Sai na huɗu atta'u, sai na ce ta akulul bintu, yarinyar tana cin. Tazbalul wardatu, furen yana yaushi. Ashe wannan yana nuna mana cewa huruful mudara'a guda nawa kenan? Guda biyar?
Guda huɗu ne.
Guda huɗu ne. Idan ba gane ba sai ce Albasu bincike. Alkalimatul ula, kalmomi na farko, fil amsalati sabiqa, misalan da suka gabata, kullaha af'alun, dukkan su ayyuka ne. Li'anna kullum minha, domin kowanne daga ciki ya dulli yana maka nuni ne ala amalin, akan wani aiki, fi zamanin khasin, a wani lokaci keɓantacce. Amma wai za ta dabbarta, in kai la'akari da hazar zaman, wannan lokacin alkhas keɓantacce, fi kullum minha, a kowanne daga cikin misalan, wajattahu, za ka same shi in ma haridan, ko dai yanzu yanzu labarin yake nuna abin ke gudana, wa in ma mustaqbalan, ko kuma wanda ake fuskantarwa za a ci gaba da yi. Domin idan ya zama iya yanzu ya tsaya, an samu matsala. Wallahu yaqulu al-haqa, iya yanzu ne Allah ke faɗin gaskiya, tun an jima fa Kaga ya tafi gaba kenan.
Shine.
Wal fi'il, ya ce aikin da muka yi misali Albasu in agasilu na ina wankewa, in ka lura ya dullu ala husulil gasal, yana nuni akan sadar da wankin yaushe, fi zaman al da lokaci yanzu, awul mustaqbal, ko lokacin mai matsowa nan gaba. Wai sama kullu fi'ilin Wal fi'ilul Albasu, aikin da muka yi misali na Albasu, ya dullu ala husulil libsi, yana nuni akan sanya sutura ne fi zaman al da lokaci na yanzu nan take, awul mustaqbal, ko mai matsowa. Wai sama kullu fi'ilin, ana ambatan kowane aiki, min hadha nau'i, daga cikin wannan nau'in, menene fi'ilan murari'an, aiki mai gudana. Wai za nazarta, in ka sake dubawa, ilal harfil awwal, zuwa harafi na farko, fi kulli fi'ilin, a kowane aiki, min hadhihi af'al, daga cikin wannan ayyukan, wa ashbahiha, da makamantansu, wajadtahu, zaka same shi hamzatan alhamza, mu kuma sai mu ce alif da tashi, au nunan ko nunun, mu kuma sai mu ce nun guda, au ya'un ko ya, au ta'un ko ta guje. Waɗannan wato samma hadhihi al-ahrufu, ana ambatan waɗannan harfa al'arba guda huɗu a harful mudara'a, hurufi harfa na murara'a. In kana yawo cikin Qur'ani zaka iya gano su ɗaya bayan ɗaya a hankali. Alƙa'idatu kamisa, za mu ƙarasa wannan ɗan guntun kawai ya zama an gama da shi. Ƙa'ida ta biyar, alfi'ilul murari'u, aiki mai gudana, huwa kullu fi'ilin, shine kowane aiki, ya dullu ala husuli amalin, wanda yake nuni akan sadar da wani aiki, fi zaman al a lokaci na yanzu, awul mustaqbal, ko mai matsowa. Wala budda, ba makawa, tilas ne an ya kuna mabdu'an, ya kasance wanda ake fara shi bi harfin, da wani harafi, min a harfin mubara'a, na harafi masu nuna gudanar abu. Wa hiya alhamza, shine alif da tashi, wa nun da nun guda, wal ya da ya, wa ta'u da taguje. Za mu dora wannan guntun tunda kawai shafi layuka kaɗan ne da shi za mu dora shi akai, za mu dora shi akai. Alfi'il.